Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga sojojin Najeriya da hukumomin tsaro da su ɗauki matakai na musamman, inda ya buƙace su da su ƙara zage damtse wajen tunkarar ƙalubalen tsaro daban-daban da suka addabi ƙasar. Ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamar da jirgi masu saukar ungulu ƙirar TK-129 Attack guda biyu da kuma jirgin King Air 360i a sansanin sojin saman Najeriya da ke Makurdi a jihar Benue, inda ya jaddada goyon bayan gwamnati ga jami'an tsaron ƙasar nan. A nasa jawabin, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci Shugaba Tinubu a wajen taron, ya bayyana mahimmanci da sabbin jiragen helikwaftan ke da shi wajen ƙara inganta tsaron Najeriya. Ya kuma ce jiragen za su taka rawa wajen yaƙi da ta'addanci, yana mai kira a gare su da su dage wajen tunkarar barazanar tsaro kamar yadda ya kamata. Shugaban ya ƙara jaddada ƙoƙarin gwamnati wajen samar da matakai da suka dace da kuma samar da kayan aiki ga jami'an tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin abin da suka sa a gaba domin magancewa.
Wow.